Dubarudu.
Ya dala na zo ne in ar kayan aure.
Kai mun fa ko waliye kake so haya, muna ba da hayar waliyai mu a nan wurin.
Komai da komai nake so a haɗa. An rufe ni da duka. An caje aljihuna, an kwashe kuɗin da yake cikaf. A wani titi wannan abin ya faru? A titin Adam Ma'azumi. Ka ci abin ba a Kano ya faru ba. Ahmadu Bello fa nake nufi. A Janguza.
Kai nake gani ko dai mafarki nake? Gaske ne, ba mafarki kake ba.
Duk inda za mu ga 'yan matan nan ma masu kyau ma ba mu ci arba da kowace ba.
To sai dai fa mu je jami'a.
Allah ya
Kai da Allah bani da naira daloli a cikin jakana. Na ce maka idan na canza zan baka mana.
Nan ba gidan Alhaji Mu'azzam canji ba ne?
Nan ne ai gidan babana ne.
Wow, ai ina ganin ya kamata ki karɓi lamba ta ko? Sannan na rubuta miki a jiki.
Sai ka ji ni.
Guda ta watsa. Abu lamarinka akwai ban tsoro. Duniya ba wani.
Ina raguwa take?
Ko dai iska ta yi wani gurin ne da
Adamu?
Ka san shi ne?
Abokina ne ai. Ya
Wallahi tallahi wani kuma na a fili.
Sannu da zuwa Alhaji. Abubakar.
Madu, na zo nan. Wuce ka je ka wanke min mota ta, kafin an jima zan fita da ita.
An gama Hajjaji, uku kenan ai.
The unflappable and unsinkable gentle giant producer Abubakar Bashir Maishadda smashes the screen with another bell ringer, Kalan Dangi. From Tanya Investments Nigeria Limited.
Kai, na taɓa ganin gayan nan. Kai ya zo ya ga ni yar aiki ce a gidan nan.
Na tsaya ne kawai don maka kwalliya mai kyau.
Ai girman ki ne ai.
Salma, me a fuskan ki?
Islamiyya zan.
Wani munafurci kike son isarwa ko? To in Islamiyya zaki je ki sa hijabi mana. Dala cire min niqab ɗin nan.
Madu direba, wai kana ina ne? Ya kake neman ka bata min lokaci ne?
Waya na fa 360,000, wai yau na nemi wayan na rasa.
Me sunanka?
Sunana Tukur, amma na fi son a kira da Tike saboda ɗan takaita wahala. Tike saboda takaitawa.
Halo Habiba, to ai take kawo bako na abinci ko?
Allah ya baka ita ai Hajiya wa.
Bana son surutu, ki tafi dan Allah.
Kalan Dangi.
Love you.
Uwa ki ƙarya.
Disappointment, discontentment, disgruntlement, bamboozlement.
Kin kwanta min a rai.
Dole yi min shiru, ka ban hanya na wuce, ka kuma koma ka mayar wa Hajiya da motanta.
Ta shigo cikin mota da saurayi inda kika san ba ni ne ubanta ba.
Ni kare a talauci matar mai gadi.
An riga ta shigo hannu.
Kura ce ta ci kura kaka.
Rocky, tricky, sneaky, hanky panky, exciting, interesting, captivating, educating. Kalan Dangi.
Lokaci ya zo. Ya ni ne yaya?
Kalan Dangi. It's Aisha Aliyu Tsamiya's movie. Screenplay Fauzia D. Suleiman. Producer Abubakar Bashir Maishadda. Directed by the Silent Achiever Ali Gumzak Sak. Kalan Dangi.
Kai kuma kan mashekiya mai haki dai na yau ake bikin auren mata. Mai haki dai na yau ake bikin auren mata. Kai kai kuma kan mashekiya.
Sai dai fata.
Ni sunana Tukur Kolo, tantagaryar almaji.
Ba ni nan na ci abinci mai aikin gidan.
Uwar ta kake kira mai aiki?
Uwarki.
Wallahi tsakaninmu da kai.
Wallahi ba ku isa ba. Sai kun da kare.
Kalan Dangi.
Baby, ki sani sai san ki ya shiga zuciyata, kuma ina roƙon Allah in na tashi mutuwa san ki kashe ni akan kabari na a rubuta baby.
Kwabe ni za ka yi? Bari maka ihun kwarto, duniya ta haɗu a kanmu. Kowa ya ji abin da ba a sani ba a ji. Jama'a! Jama'a, ku kawo min ɗauki!
Ai kai wallahi wannan gaba ɗaya ni ne ma ta san ba billahi lazi.
Malam, kai fa ba yaro ba ne. Bai kamata duk inda ka ganni ka ranka bi na ba kana cewa kana so.
Haba baby, soyayya ina ruwan ta da yaro ko kuma tsoho. Ita kowa in ta ga dama afka mata take.
Da afko maka ina? Tsohon na jadu? Soyayya Romeo ya ci
Baby, akwai abin al'ajabi, akwai abin tausayi, akwai kuma barkwanci. Suleiman Hoto ya nutsa da soyayyar ƴar mitsitsiyar yarinya Baby. Da hakan ne kamfanin Royal Film Production suka yi duba na tsanaki Baby.
Munafiki.
Wallahi soyayya ce.
Uban waye baki dama ki je ki ɗiban mun kaya? Kai uban waye shigo da kai nan gidan?
Kuma gwanda da ka zo a wannan zubin. Dan da a mace ka zo wallahi ba za mu bai da ko kuɗin kauri ba.
Bai ma kama da ni.
Ko na itan wanka ba za mu bayar ba.
Bai kama da ni
Ka gan shi ƙirji kamar allon sha. Da baya kamar an daga nan akuya a tsaye.
Amma wallahi ina ki shiga a gidan aure har zan mutu a tasha.
Baby sunan shirin kenan, shiryawa Ahmad na Gudu, ɗaukar nauyi Rabiu Haruna Arrahu, mataimakin mai bada umarni Nura Mustapha Waye a cikin shirin Z Baby.
Z Baby kan da na kama zuciya ta a cikin mun ta sake mun zuciya ta raka da ne.
Baya! Yanzu kai wanda renin wayo obai obai da kai har kai wanda kake ta sace ma kana ƙara magana. Sai na da kila ka.
Baby sabon shiri mai kyan gaske.
Ku tashi ku sake sabuwar alwala. Don wannan ba tsohon kirki ba ne. Tsohon itori mai gwadar ya fi mata.
Labari tsarawa gami da bada umarni haziki matashin daraktan nan Aminu Alrahu cikin shirin Z Baby. Z Baby na nan fitowa.
Wallahi bukar da ni kake zancen sai na nuna maka ni nake gaba da kai ba kai ba. Eh, ƴaƴana ma yaushe yaushe na iya ci da su, ballan tana ci da ƴaƴan wayansu. Duk wata ba za a yi wata ba sai yayi Abdullahi ya je ya karɓo daga police station. Ka azalimi ne, ba wanda bai san ka a garin nan ba.
Ai taimako kai da ya hana ka ci dukiyar maraya. Ba ka da kowa sai ku. Kun fi kusa tunda ko shawara zai ai da kai yake yi.
Ki kiyaye kanki da ni wallahi. A babbaka miki baki a cikin gidan nan.
Wallahi ƙarya kake baka isa ba wallahi.
Za ku ga rashin hankalin da zan.
Umma, yunwa yake ji, a bani tuwo ko ba miya in ci.
Kamar ta yi baƙi, ita ce kuwa?
Ba sai kuma ne ta fara.
To kanki zai koma sharri.
Dan Allah ku ya wuri ba ne
In kika sake kika shigo gidan nan sai na taushi na fasa muke. Nabila, ni kika fito daga cikin gidan nan sai na nauce ki kin suma. Na rasa tashi gidan nan.
It's 2017, yet another year of Kwashewa, and the king of Kwashewa, Abdul Ahmad Kwashewa, through the Palace of Kwashewa, Abnur Entertainment presents Abana.
Ni ma babana ya ce zai sani makaranta a Abuja, amma baya nan. Kullum idan ina bacci sai na rinƙa ganin shi ni da mamana, kuma ina ganin kaina a makaranta.
Ya aka kika san cewa ma
Da aiko bacci nake inda na ji motsin ka sai na san.
Allah sarki Nabila.
Love is blind. Love has no limitations. Love has no boundary. Love defies all reasons. Abana.
He's her only father, she's his only daughter, and her only aim is to marry her father. What a crazy idea. Abana.
Dan Allah mu janye magana auren da ke tsakanina da kai.
Babu damuwa.
Maganar gaskiya nake gaya maka.
Babu damuwa.
Akwai damuwa fa.
Ni zan haƙura daga nan ko da zuwa shekara 10 ne har Abba ya samu lafiya.
Akwai damuwa fa.
Babu damuwa.
Ba na son aure na ya wuce yau ko gobe.
Babu damuwa.
Akwai damuwa fa.
Me ce damuwar Nabila?
Abba na zan aura.
Allah sarki Nabila. Wani irin aljani ne shiga jikinki haka?
Abana.
Abana zana aura jigona ginshikina.
Bana so ki hawaye ke ƴata ce ta kaina.
Ke nazari ke tunani ba aure ke da abba.
Kuka kin ji ƴata a guri na kina da gata. Kin wuce ƴaƴan sarauta maganar so ajiye ta.
Aure na ki da abba ba shi ki bar hawaye. Kada ki zan mai burin rushe martabar iyaye. Kai abba na ne a soyayya ko na rufe abba na. Na ja tunga ba gujewa daga fata na kafe abba na. Sai mun aure ruwan idanuna sannan zai kafe abba na.
Abana.
Babu da ɗa ko ɗa ta ƙaurace mata.
Dan Allah ya annabi Abba.
Nabila ki daina wannan maganar, ba zan iya auren ki ba.
Save her life. Her wish is granted. Her mission is accomplished. Abana. She's married to her father. Abana. What a mess. Abana. Come on, don't be puzzled. Go get a copy and see for yourself. Abana. Nura M. Ino movie. Assistant Director Aminu S. Bono. Story and screenplay Yakub M. Kumo. Proudly sponsored by Muammar International Nigeria Limited. Abana. Produced by Abdul Ahmad Mekwashiwa and directed by the man with the magic touch, Sadiq N. Matia.
Dan Allah Abba. Dan Allah dan Annabi ka amince da ni.
Aure ta ba.
Idan har kana son farin ciki na, ka amince a yi auren nan.
Aure ta ba.
Komai zai iya faruwa da ni.
Aure ta ba.
Akwai alamun ba ta da lafiya.
Ya Allah.
Ina so kamar izini in tafi jan nemo likitan ƙwaƙwalwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Babu yadda za a mutumin da yake da lafiya ya rinka furta irin waɗannan kalamai.
Ina cikin hankali na Umar. Umar ba zan aure ka ba wallahi. Ba zan aure ka ba, abba na nake so, abba na zan aura.
Abana.
Hala shi ɗan nan ba ta gidan ne. A'a, wannan akuyawar da ce mana ɓanna. Ba ki gane ta ba? Akuyan nan wani su ce mana ɓannan nan jiya. Indo, ba ki gaya mata ba ne?
Ya tun na ɗauka da ni kike yi alƙur'an da yanzu sai in ɗaga salula ta in kira yayana duk da cewa je neman min kaza ta bai dawo.
Ne ɗin banza ban isa ba, wallahi ba ruwa na ba da ke nake.
Ga zakaran nan. Na kawo miki.
Iya kin ganta?
Idan zan gani ɗiyan nan.
Kasa. Iya, kazar sani ce da ta ɓata tun safe shine dubaru da ya nemo ta.
Wallahi kun ɗauki alhaki na. Na yi zaton tashin duniya ne ake wallahi.
Gyara, gyara, haka ake, gyara. Haka ake.
Yaya, ya muke jin hayaniya waje?
Ni ma haka ne.
Ya suwa suka zo dukanka kuma?
Hai, ya ba kan wata. Duka na garin ai sai ya shirya. Ina zuwa.
Allah na gode maka. Allah ya sa Allah kaɗa min hagen duka.
Indo, mijinki ba ne.
Ha? Na ruwana da mijina. Ya fi son ƙanwaye da ni.
Haka ce. Wato Allah ba zai nasara. Dora maka ya saka ya bar gari. Kawai. Bari. Ga shi ya fito ranka.
Allah ya taimake ka, kaga kazan nan. Ga kazan nan.
Allah ku
Saboda wannan gasar dama ya keta min haƙƙi har cikin ɗaki.
Da wannan.
Ni Allah ya baka yarda ni saboda kazar gashi ya sai je tumbuke mu gero na. Gaba ɗaya yayi baje baje ne.
Gyara. Gyara.
Allah ya taimake ka, wannan yaron akan zakaran nan saboda rashin mutunci. Ita yi fatali da ni ma kan keken nan na ɗauko kwai na yi wanda girgiran na tafanna waƙa mai daɗi. Wanda da ya tafiyar ruwa da ni na ɗauka hari aka kawo. Sai daga baya na farfado na ga shi ne ake. Akan wannan bare ne.
Kwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Wallahi ban yafe ba.
To jama'a ku saurara. Yanzu kai in suka kiɗa haƙura ya kake so su yi?
Duk wanda ba zai iya.
Eh. Alhamdulillah jama'a kun yafe? Waye zai musu da su?
Gani.
To kowa ya
Gani. Kuma ya san ni
In ban kulle nake ciki ba shege, in ban kulle nake ciki ba shege nake.
Amma da riƙe mun nan, riƙe mun nan. Rike mun. Wallahi kashi ɗaya ne da ni. Rai na ba ta Allah rabin kashi yake koma.
Da kyau.
Yara sosai.
Ga keken ka fa. Na DJ.
Na DJ. Kaga.
Dan gidan DJ. Duka. Duka. Duka.
A hankali fa.
Karama ku?
Karama?
Karama ku?
Tashi je ka.
Kara mu, kara mu. Je ka, je ka. Je ka.
Ya dai? Sannu ba.
Je ka ba. Sai wa kuma? Bismillah, bismillah.
Jama'a salamu alaikum. Anya ba matsala kuwa?
Babu ruwanka. Yanda ita to su tafi. To. Alquran. Kuna riƙe shi yawwa. Yawwa. Bai wada. Ko kara kike so ko kuma barandami wanda zaki yaba?
Ni ina ba da shawara ranka da
To ya shiru.
Dakata bai wa Allah.
Bari in karya makashin baya.
Allah ba kai rai.
Alabashi ni sai Na me?
ina da magana. Ranka daɗe a fa yafe harkan nan zai.
Ban gane a yafe ba.
A yafe kar ka
cuce mu yafe masa. Mahaukaci ne kai. In ba tube ka. Wallahi san tube.
Allah baka nasara.
Duba yake. Mahaukaci ne kai.
Duba nake.
Allah baka nasara.
Duba yake.
Manya ba sa ramuwa. Manya ba sa ramuwa. A hakura.
Bai wa Allah bari mu gama zan kai ki bakin can ƙofa gidana a samu ki barandami ke abin duka mu sosai.
Sun kuya sun kuya.
Karya ka zan wallahi.
Duka ranka daɗe. An samu matsala kenan. Ranka daɗe ƙyale.
Yanzu saboda Allah saboda Adam haka za mu zuba ido mu ƙyale wannan dan yarinyar sai yanda yake so zai dinga a garin nan ya karya wannan gobe ya juyo wannan ciwo muna shiru muna yan garin nan kuma mu zuba ido mu ƙyale shi. To bari in ga ma gaskiya ba zai yiwu ba. Duk ƙarfin sa ka duba saboda ƙarfin yaron nan duka ɗaya fa ne mar dundu ɗaya ne mar na buɗe hannu ta gaɗe wajen shirin ne a hannuna.
To Allah ya baka nasara. Ni dai shawarar da zan iya bayarwa ita ce yaron nan mu lallaɓa shi a ci gaba da addu'a.
Sai ka ci wani haƙuri. To in ya gagare ku ni na san maganinsa zan haɗa shi da boka ɗan tsuntsu ta take mun shi.
To ni dai abin da nake so ka fahimta ranka daɗe shi ne. Uban yaron nan kafin ya yi gobara kar ka manta a garin nan da ya fitini mutane aka kore shi me ya faru da mu? Ruwan sama kasa samun shi muka yi. Sai da muka lallaba muka bi shi har inda yake gadi. Muka je muka ba shi haƙuri ya dawo. A daren kwana aka yi ana ruwa. Kwana aka yi. Wannan abin da ke jin tsoro. Yanzu wannan yaro kana kama shi ka naɗe shi ka tura shi yari. To fa matsalar da zai jawo mana sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ina yaron mana.
Ina daɗa tabbatar ma da cewar lokacin da aka kama shi ɗin nan aka tsare shi. Gari barkiya aka yi kawai da annobar atishawa. Sai da aka sako shi sannan aka samu mafita.
Ina yaron malam.
Allah ya baka nasara.
Yaron malam bayanin ka haka yake. Na ga alama idan ban bi ta bakin ka ba ƙarshen tare zai ɓaci. Ƙarshen ta bakin nan naka shi zai je jiyo shi zai sake mana abu. Abu sai ka ce ka gaji mayu.
Ranka daɗe mayu kuma? To ai in mayu ne ranka daɗe ai muna haɗe. Kar fa ka manta da ka.
Da Allah ka mai suru. Ha?
Idan ban je na gayyato duwaru dubu shege ne ita take mun kai.
Tuba nake yi. Ni ɗaya ba zan daina cewa a yi haƙuri ba.
Kin ga yadda kika yi kyau? Kin yi ƙiba, kin zama wata ganɗanɗan. Ni dai na Allah ya kai mu ran da zaki yi aure, kowa ya huta.
Sallah! Ƙarya kike yi, so kike yi in yi aure in bar miki gidan nan, to ba zan bari ba. Ko na yi aure nan gidan yayana zai bani ɗaki da ni da mijina mu zauna mu dinga kallon shi.
Ba ki da hankali. An ga miki an yi aure ana dawowa ne?
Da kanki tsaye ƙanwata. Ɗaki zaki zaɓa wanda kike so a cikin gidan nan da ke da mijinki in tuka muku shi da kaya. Ku abin da ranku yake so. Akan me za su je wani guri ga gidan yayanta? Ai dole kusa da ni za su zauna in ta kallon ƙanwata. Ke Indo? Lafiya ki lau?
Yaya.
Ya haƙuri. Kin ji? Bata.
Dan Allah, dan Allah. Abin da nake roƙo gare ka Dubarudu, ka daina bugun mutane saboda ƙanwarka. Idan kana bugun shin wane ne wanda zai auri ƙanwata ka? Eh? Wane ne zai aure ta?
To haka kawai kullum sai su zo da sunan soyayya su riƙa bata mata rai? Wallahi duk wanda ya bata wa Tani rai jikinsa sai ya gaya mai. A cikin garin nan. Za kawai.
Oh, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
‘Yan mata ji mana.
Kai? Ba kwancan cika mai gari fa ya wuta fa. In bai bisa ba fa yau sai ya sha ɗori. Jibi ya tunkari ta ni kai tsaye an war Dubarudu.
Ne?
Ke.
Ina sarki, ai bai san kowa ce ba shi yasa.
‘Yan mata, ina ta magana kina daddanna waya, ko ban miki bane?
Yaya! Ina wurin gidan Ila mai tuwo.
‘Yan mata, magana nake miki fa kina daddanna waya, ko ban miki bane?
Ka san ko ni wace ce a garin nan?
Ban sani ba, amma ina fatan wannan sanin da na yi miki na yau ya zanto mai kyau da daɗi a gare ni. Me sunanki?
Au. Ai ni ce ta ni, kanwar Dubarudu.
Au, ke ce dama kanwar Dubarudu? Eh?
Ɗan samari, me kake nema?
Wallahi ba komai nake nema ba, kawai dai ina son ta ne shi yasa.
Kai? Kanwata kake so? Kanwata. Tani, cewa fa yana son ki. Ki ta kan da ke shi?
Ai ni ma ina son ki.
Au, ke ma kina son ki? Tana son ka. Tana son ka ita ma.
Na gode.
Yawa.
Wannan bakon da wace nasara ya zo ne?
Shi ne ai, domin da bai da ke shi ba kaga.
Wallahi yaran nan ina jin daɗi yadda kuka riƙe ni kamar ni ce na iyayenku. Allah ya saka muku da alheri. Allah ya taimaka muku kuma kun ji?
Amin. Amin.
Wallahi na gode, na gode, Allah ya saka da alheri.
Ya. Kin ga ku saurayi?
Na san gashi da wani ido.
Ya haɗu, ya yana da kyau sosai. Kisa irin kayan da yake sakawa? Irin wannan wanda muke kallo amma jiki irin wanda samarin nan suke sakawa.
Mene ne ba kike? Ina na sani da wani idan.
Iya yaro ne mai hankali. Na tabbata yaron nan idan ya auri kanwata ta ni zai riƙe min ita da amana.
Alhamdulillah, Allah ya sa alheri. Allah ya sa muna da rabon gani.
Amin.
Ina Dubarudu?
Ga na ranka daɗi.
Wani zance nake ji. Wai gaskiya ne jika na Abubakar yana zuwa Gidan ku zance gurin ta ne?
Eh, gaskiya ne.
Raba ni da shi.
A kin ga, ki kwantar da hankali.
Laɗa me kuke ne?
A cewa ta yi bata gaishe ka ba shine nace ai ya kamata ta gaida kai. Ki gaishe shi ba. Kin ga, a zaune, a zaune. Ce ka.
Sannu.
An gaishe ki, yarinya.
Kai Abubakar.
An kai dai.
Gaskiya ne kana zuwa gurin?
Ina zuwa, ranka daɗe, saboda tun da na zo garin nan wallahi ban ga macen da ta kwanta min rai kamar ta ni ba.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Wato kana ina?
Allah baka nasara.
Abin da ibani daɗi. Uban shi wannan yaro Abubakar, lokacin yana makaranta har ya gama makaranta sai ya fara aiki a birni. A can ya auri 'yar birni, bai auri 'yar ƙauye ba. Na yi duk yadda zan yi a ce ya dawo gida ya auri 'yar ƙauye 'yar uwarsa, amma bai haka ba. Yau sai ga shi jika na Abubakar ɗan kiwon nan yaro na wa rabo ne zai wanke min zuciyata, ya faranta min zuciyata. Allah ya maka albarka. Allah ya maka albarka, yaro. Kuma Allah Ubangiji ya tabbatar da abin da muke hangowar.
Godiya suke yalla.
Abin da yake nan.
Godiya suke yalla.
Auren nan. Auren nan.
Gyara, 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 Gyara.
Gyara.
Allah ya mun amintu billahi lazim wallahi.
Gyara ne.
Ka daina haɗarai, ba ka yin kyau. Kaɗan da.
Ba zan haɗa rai ba. Bayan kin gaya mun cewa ke da yayanki ko ba za ku tafi birni. Kuma ina jin a jikina cewa rasa ki zan yi kika tafi.
Lallai baka sanni ba. Ni fa ban taɓa yin fa saurayi ba fa. Ban taɓa yin saurayi ba. Kawai nan gori ake min ana cewa ba ni da miji, ina cewa miji na zai zo, sannan kuma ka zo kana faɗan irin wannan magana. Sannan
A ba karki kuka. Ni ya kamata in yi kuka. Ki san fa a garin nan saboda ke nake wannan zama. Kuma idan zaki tafi ai kin ga dole in damu ko?
Wallahi Allah in naje ba zan yi saurayi ba, wallahi da gaske. Ni fa yaya ne ce zan raka shi zai amso ajiyarsa da zai yi min aure.
To shi kenan, na ji kisa na ji daɗi, amma ki ma alƙawari.
Billahi allazi la ilaha illa huwa na ran.
Ke me haka? Ba irin wannan rantsuwar zaki min ba.
To akwai wata rantsuwa ce bayan wannan?
Akwai mana. Ki san me zaki ce? Cewa zaki "I promise you."
Ya ni ban iya wannan ba. Wannan daga ji ma ba ma gaskiya a ciki.
Sai ni kenan, shi yasa nake son ki saboda irin wannan abubuwa.
Allah kana suna.
Ta son ki tafi. Ya Allah sarki. Ki natsu.
Fito, eh, fito. Ai kai min daidai.
Dole ne ya zama wajibi mai maka rakiya, ba za mu maka ba. Ta mana kiɗa mana duba.
Barudu duba duba. Barudu duba duba. Barudu dai shi kenan. Barudu dai shi kenan.
Eh. Eh.
Allah ya kare ya kare ya ka.
Salamu alaikum.
Yawwa, bismillah.
Ya karan
Yawwa. Kun ga guri. An ga wuri ko?
To gashi komai yayi, shi yasa na kawo ku nan saboda kun ga ku daga ganin ku daga gidan babban manyan mutane kuka to. Yawwa, kuma yanda aka riko ku ɗin nan babban harka kuka to. Maimakon ku je otal inda ido nan garin fa sai ɗan garin nan. Zan raka ku, zan yi duk rubuce-rubucen da ya kamata na yi, kwashi kuɗin ku salin alin fansho da giratutun ku yana jakakku, ku koma gida lafiya. Yawwa.
Amma yaya, ya za a yi a ce wannan gidan shi kuma haka yake, ba irin wanda nake gani ba ne a cikin majiki? An kace mu idan na zo birni zan ga su kushin da komai da komai, ko TV ba ma ba a cikin gidan.
Ya haƙuri ogarin barudu. Ya haƙuri ta ni. Duk abin da kike so za a kawo miki, lissafin me da me kike so yanzu a kawo miki su.
Ya ni irin kuyin ɗin nan da muke gani a majiki da komai da komai.
Kuyin ɗaya, TV biyu,
kai komai ma da kayan alatu Da ake sawa a maji.
an gama. An gama oga dubaru, an gama. Ba komai. Ai nan ɗin shi duk ni fa zan da matsala fa.
Yawwa, yayi karkaci komai dubaru. Ka san ni da yake al'ajabi ne hana ni magana. Kaga wannan dan kadafin wannan ba za ka yi aski ka tsaya kasan wannan ba.
Kwantar da hankali.
Ya ba ka zuwa da ma jage.
Bugun fata bai da kyau.
Wannan gaskiya ne.
Akwai na'urar sanya guri za a kata.
Ya ba ka ji magana.
Kawo jaka. A'a, zan shigar da ita ɗaki ne. Kawo. Har kwara komai ita tabbata shiga.
Ke ma baya.
Yawwa.
Mutuwar yawa kakaki.
Sare kuɗi na kawai. A sai abinci na ɗauko haya kaya na yi komai. Abin da ya tsira da shi. A neman asara kuɗi na. Ni ya zan yi asara haƙuri. Wallahi ba zan asara kuɗi na a banza ba. Wallahi ba zan asara kuɗi na a banza ba wallahi.
Dubaru idan ba kai sauri fa kuɗin nan za su ƙare fa, gwara ka hanzarta.
Allah ba. Yawwa.
Yaya? Wannan irin kaya ne kuma haka?
Wannan?
Eh.
Ai wa'annan kayan da kake gani.
Eh.
Ya da su ne. Duk lokacin da babanmu zai shigo birni wannan rigar ita yake sakawa, wannan da ita yake a cikin birni.
Ita wannan ke.
Yadda kai kyau?
Yawwa tsanwa.
Wallahi irin baturan nan da muke kallo a maji.
Na maji ko? Yawwa gidan kallo.
Ai ta bayyana ya kuma kenan.
Wannan gaskiya ne.
Dala jibe, ai ni ya fara sani kafin ke.
Haka ne, kina da gaskiya.
Kira masa.
In wata na fara sani ke. Ba lokacin aure ta wani aure ki ba, dan kacewa ta so aure ki ba zan aure ki ba.
To mu me za mu ci?
Akwai gurin dafa abinci da kayan abinci da komai an tanada. Kawai sun zai ku dafa.
Yau zan yi girki a gidan nan. Zan
Mana abinci mai daɗi.
Gaskiya eh, ba mata iya girki mai daɗi.
Allah.
Abincin da akwai ɗan garan daɗi. Ai mun taɓa ci da kai, ka manta.
Na san wannan.
Yawwa.
Na san.
Kai yaron malam ya zo ka ce a bashi, nace ba za a bashi ba. Wannan irin wannan girkin da ke.
Wannan.
Eh.
Wannan mai daɗi kuma yana.
To mu je. Mu je. Yawwa.
Allah ku dora na gaban motar nan.
Allah.
Allah ku.
A girkin ke da daɗi. Ai ni a duniyar nan ba da akwai matar da ta kai ki girki an wata ta
Ya baka gaya min yadda kuka yi ba.
Au, daɗin girki. Shi yasa na manta. Da muka je, Muhammadu ya gama mana komai, kuɗin ya kusa fitowa. Ya ciki cike mana komai. Ka ga da ina baka? Ina baka? Eh?
Wannan daɗin abincin ba zai yi ka ci lokaci guda ba. An zo in tuhu in adana.
Kun ji ba? Yanzu ba.
Na zan je adana.
Akwai wani da yawa da na aje muku wanda za ku dace daga yanzu har safe da kai da Alfa.
Allah. To kai da Alfa. Alfa, lafiya?
Ya Alfa.
Yaƙi.
Ya haƙuri, ai girki ta ni kenan.
Yaƙi, yaƙi.
Ɗauki yana, yana. Ija, lalle kuna shan baƙa wahala. Ko haka kuke abinci a garin ku? Eh?
Ba haka bane, kawai ita ce bata iya ba. Kafin Dubarudu yana bala'in san ƙanwar shi. Duk abin da ta ce kawai shi yake yi.
Ikon Allah. Kai.
Don Allah ko za ku taimake ni.
Taimake ki? Taimake ki ne?
Na ga Dubarudu yana jin magana ka, wataƙila idan ka ce ya so ni fiye da ƙanwar shi zai so ni.
Kai ma mun asiri ne nake so kuɗi na su dawo. Na rana da ku.
Kuɗi kuma? Kana bin kuɗi ne?
A ba ka nake nufi ba, ni da nake so a rabu lafiya. Kin san an ce baƙonka annabinka. Yaushe zan abin nan?
Gaskiya na gaji wallahi, Allah na gaji.
A'a, ki haƙuri mana. Ki haƙuri, menene a ciki? Lamarin zaman tare hankali za a gane ni, ki haƙuri. Suna kiran ki, je ki.
Ba zan je ba.
Je ki mana.
Shi kenan, wahalar mu ta ƙare. Gobe za mu koma gida.
Wallahi ni ma dama na ƙofa in jin ga abun bakwai.
Kar ki damu, gobe za ki gani.
Ya ki ba kuɗin adana maka mana.
A'a, ai mataki zan yi da wannan kuɗin. Ku je kwanta saboda kar ku makara da ke da inda. Kun ji?
Shi ke na haka za a yi. Tafiya za ku yanzu ku bani. Da takaici, kun riga kun zama ɗan uwa, kun zama jinin jikina ni. Ba na jin daɗi, ba na jin daɗi, ba na jin daɗi.
Madu, Madu, ni kaina ba a kare na za mu tafi ba, amma haƙuri za ka yi. Ka ji?
Bari ɗaci nake ji a raina.
Yi haƙuri. Ko mai ɗacin ɗaci sai ka sa mai sukari.
Da?
Eh.
A haka za ka kwanta?
Eh.
Mun zauna mu gama. Ba ka jin sauro zai dame ka a nan. Ka tashi.
Za mu bararrake
Sun zauna a nan ya sun yi. Kai, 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 kai. Kai!
Ha? Ka hana mu bacci fa.
Ya hankali lokacin ina da iska.
To.
Ha? Me ba haka? Kun yi da kamar ya? Ina?
Allah ki karya ka sai gida.
Gida? A ba kai tsaye ba bayani haka? Yanda na saba da ku gaba ɗaya yanzu ku zo ku ce kuma za ku tafi ku bani? Ai gidan sai riga mun gizo. Ba zai yi yana zuwa. Haba.
Kaga haƙuri za ka yi ba.
Haba ina. Ai ba zan yi ba ai. Ai ba zan iya ba. Wallahi ba zan iya ba. Ba zan iya zama ni kaɗai ba, gwara in bi ku can garin naku wallahi. Abin ku zan yi. Wallahi ku zan yi.
Wannan fa mai abun al'ajabi ne fa.
Ai ba zan iya ba wallahi. Ai ba zai duk abin da za a yi gwara a yi da ni.
To Madu, yau dai ga ka a garinmu kukan mota.
Ai ina shigowa garin ya burge ni.
Allah.
Allah, ai na fasa tafiya ma domin za a yi bikin ta ne a garin nan.
Ah, kai ai ni ban taɓa ganin mutum mai kirkin ka ba.
Tunda nake ban taɓa ganin mutumin da ya burge ni irin masa.
Ni ma haka.
Eh, wallahi kake ji Allah. Allah ba ka burge ni.
Na gode.
Na gode sosai.
Na gode.
Rayuwa ce.
Yawa.
Yawwa.
Ah. Madu. Kaga nan. Nan shine gidanmu.
A to alhamdulillah.
Amma a tsaya dakata. Ai ba shiga za ka yi ba. Ai ba anan za ka zauna ba. A can za ka zauna. Kaga wancan shagon? Shagon Alfani. Tare da shi za ka zauna.
Kana nufin yanzu ba a nan zan sauka ba kenan?
To ai nan ba gurin sauka. Daga ɗaki na ni da Indo sai ɗakin ta ni sai ɗakin iya maka.
Ni ba komai ko a soro ni sai zauna an kwanta. Ni ba na son ne nesa da kai gaskiya.
Haba Madu, wannan mutuncin da kai mun in ɗauke ka in kawo ka in wulaƙanta ka ai ba zai yi ba.
Wannan gaskiya ne.
A ɗakin Alfa za ku zauna.
Yawwa, kaga shi ke na rama kura ne.
Eh.
Abin da kai mana na alheri dole sai ya saka mana alheri.
Eh.
Nan za mu raƙwe ni da kai.
In ya so na riƙa zuwa kullum ina ɗauko ka.
To shikenan, na yadda zan zauna a can din. Amma idan na tashi neman ka ko ni buƙatar ka ba sai ka zo ba, ni da kaina zan zo in same ka kawai.
Ko?
Eh.
Shi ne kullum.
Yawwa.
Ni ma ɗakin na fa mai kyau ne. Katifa ta ta harawar wake. Ba kai haƙuri na ga ma za ka sha.
Ai yanzu nake hirin zuwa gurinka sai kuma na ganka.
Me faru? Malam me ka ɗauko haka mai a ciki?
Kuɗin nan nawa ne na zuba a cikin kwalin.
Kuɗinka?
Za ka yi wai kuɗi yana lalacewa a cikin buhu. Shi ne kwashe shi na zuba a cikin nan. Ai buhun yana can gurin Tani ta zuba hatsin kazanta a ciki ta tura a ƙarƙashin gado.
Kana nufin ka kwashe kuɗinka cikin buhu ka mai da su cikin buhu?
Na sa cikin nan. Waye shiga ɗakin ne? Bari in duba.
La, Madu ne.
Ni ma ban sani ba, bari in ebo ruwan watsa mai.
Na ta wala mai kira, na ta magana shira, sai na ji ka ba an kawo an ciro ɗakin nan. To.
To ai ba na nan.
Ba ka nan?
Wannan kuɗin nawa na ɗauka a cikin kwali na je na kai wa mai gari. Ba kai da wuri ya ruɗe ba da ga kuɗi a cikin kwali. Je.
Kana nufin ka shigo da kuɗin a hannunka kenan?
Ai bana da mana bana an gode ma Allah.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Ya
Sala.
Ya Ni na ji kana ta fara lafiya dai ko.
Ogari Barudu.
Wannan mara da kake ba banza ba.
Ogadu Barudu. Mota na gani tankamemiya makil cike da kaya a kori kura. Ka sai kuɗin gaba ɗaya kaɗai bai kace kace kayan ɗaki da su.
Ba ya gaya maka sauran kuɗin suna nan sai lokacin da biki yakan kama tukunna zan kashe su.
Allah na ji daɗi.
Haya, haya, kana nufin duka kayan da ne gani a TV shi ka siyo?
Duk abin da ke buƙata na siyo. Ko mu je ki gani.
Ku tsaya. Shi kenan ni zuwan banza ne?
Allah can kina da gadon ubanmu ne? Allah.
Ni na ce a bani kiɗi, a zan waƙa kamar da kiɗi. Sabuwar waƙa a nabi fa nake a bani kiɗi. Na ce a bani kiɗi. Ni ne na faɗi. Babu naɗi. Salamu alaikum ayi shiru zance na faɗi. Da an kiɗa an so gaskiya ta za na faɗi. Gaskiya dokin ƙarfe a riƙe akwai daɗi. Gaskiya kun san take ko babu haɗi. Tuwo na akwai nama to mai ban da siɗi. Mai ban da siɗi. Tambayi ba ni kiɗi. Haɗi da haɗi. Kano ta da bakin dingiwa dole ne a faɗi. Garin magarin kallo ne dole ne a faɗi. Garin sarki Sunusi na fi na yi faɗi. Sadaukin sarki mai ilimi akwai buɗi. Ma'anan sarkin mu akwai naira akwai taɗi. Nace a gaida naɗi. Shi ma a bashi kiɗi. Babu haɗi. Wata yarinya ta yi aurenta hakan na faɗi. Kuma sun dace da angonta sun dai da haɗi. Kafin sa'adu isa kai rigima ta nan ka baɗi. Ta ce ta gida aka na kwambo na rashin mafaɗi. Kwana na bakwai in mijin shi ma aure ya daɗi. A amarya sai tangaɗe shi mai haɗo da haɗi. Ƙawa ita ce mahaɗi. Da ɗan makaɗi ya taka rawa ko ba shi kiɗi. Madandaniya in ya alaka a kera madiya. Ashe sanadi in ya raba to akwai raɗaɗi. Zaren da ka ɗaure ya tsinke ka fara kaɗiya. Ku ba ni kiɗi na je tsauri gaban ku gaɗi. Zance iza na faɗi. Na ce ku ba ni kiɗi. Waƙa kamar jan kiɗi. Tana ita yanga wai waccan sai mai kuɗi. Idan ka je ka kunta babu kuɗi za ka faɗi. Tana ita yawo ba mafaɗi gaban ta gaɗi. Idan ta ga mai mota za ta ba shi haɗi. Sannan an rage mata hanya har tana gingaɗi. Sai mai kuɗi kullum tana taɗi. Wata ba ta faɗi. Da ƙwambo na ga samari babu kuɗi. Suna yaudarar 'yan mata nan da can su daɗi. Da safe ka gansa a gefen mai waina babu baɗi. Wannan ya kawo biyar wannan goma a nan su haɗi.
Ban su gaɗi ɗaya ne ko biyu na rasa mai suke yin faɗi. Zaune babu tsoron Allah suna taɗi. Ko ku ji saƙon nan ku bari ina yin gargaɗi. Gani ne na faɗi nan da maɗi gani akwai faɗi. Kowa ya yi auren soyayya shi bai daɗi. Auren soyayya shi ne mai riba ina ta faɗi. Idan har babu soyayya aure akwai raɗaɗi. Ana wahala cikin auren nan za a faɗi. Ki zaɓo ka zaɓo wanda kuka yi kyau da haɗi. Aure akwai daɗi sannan akwai buɗi. Da kyau ku sauta kiɗi ba gane ba.
Oh yeah, yeah, yeah. Oh yeah, yeah, yeah. Ooh, ooh, oh yeah. Ooh, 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 yeah. Oh yeah, yeah, yeah. Ooh, ooh, oh yeah. Ooh, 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 yeah.
Dawo. Jama'a ne suka zo taya ka murnar ɗaukar kuɗinka.
Kuɗina?
Eh, kuɗinka. Ai, saboda abin da kai mana na mutunci da kyautatawa, na ware kaso ɗaya daga cikin kaso 10 na wannan kuɗin na ajiye maka a cikin kwali.
Ke gumunka ne.
Wai, yanzu daman can duk kuɗina ne waɗannan nake wahalar da kaina a banza a wofi?
Ka ji gumunka.
Kuɗinka ne. Yawwa, kuɗinka ne. In taya ka ko? A'a, taya ka dai.
Kakai ma ka duba duba.
A'a, taya ka dai. A'a, taya ka dai.
Ka san da kaga wannan duhun ja da baya.
Bismillah.
Gaskiya ba wai na ƙi zancen ka ba ne, amma dai Abubakar ɗana ba zai auri wannan abu ba.
Ku ba ta gyaɗa.
Ka gani ko?
Ya haƙuri, ku ba ta gyaɗa, ku ba ta gyaɗa.
Ya isa, ya isa. Kai ba ɗan uwanta ba ne, ka cire mata batirin mana.
Batir kuma?
Ai haka ta zo.
A haka take?
Eh, haka ta zo ai.
Amma dai Alhaji, ne ma kake ka sake watsa min ƙasa a ido kamar abin zai faru a baya kenan.
To amma saboda Allah ka kalli Abubakar. Dan birni ne ya yi karatu kuma mai zurfi, ka ɗauke shi ka haɗa shi da wannan abar. Me aka yi kenan?
Ai baka sani abar. Eh, ka ji wai abar. Ka san jarmiya kashe kuɗi ce wannan ka je ya haɗa ta da jarmiya. Waje guda za ta ɗashi a canjawa za ta canza za ta
Lokaci guda ne. Ni fa na ga na ce ina son ta. Saboda haka ni kawai a ƙyale.
Za ka rufe mana baki. Manya suna magana kana sa musu baki.
A ki kuma yaya haka?
Ya haka?
Kana ganin banza ga zo idan ka har zai ga abin da mu ba mu gani ba ne ne?
A to kuma tun da yaro ya ce ga abin da yake so shan baiwar Allah, sai kuma ki kawo tashin hankali idan ban tura ki.
A'a, kai, zauna. Ina za ka? A'a, ai mu gode Allah da ma ta nuna kai a gaban ka kai ka gani. Inda ma a ce tana da gurin da in ta taso za ana zare ko igi ko wayar ko batirin, to da sauƙi. Wallahi Alhaji an saka. To can.
Baiwa Allah ne ma kike ki kawo mana matsala. An zo za a rufe magana kuma kina kawowa. Idan ban tura ki police station din village ba, Allah ya tsina.
Ki haƙuri, ki haƙuri dan Allah dan Allah, duk abin da kika ga faru Allah ya tabbata. Idan rabon ki ne ya shiga, Allah ya abin da ki haƙuri. Ki haƙuri da Allah.
Taɓi. Yani wallahi in ban aura ba mutuwa zan yi.
Mutuwa.
Haba mutuwa. Ta sake riga faɗin irin wannan maganar. Idan kika mutu ya zan yi da kaina? Ina zan sa kaina? Haba. Haba. Amin wa alaikum salam.
Kukan soyayya ake rinka ne haka?
Hakika na samu labarin yadda kake kula da kanwarka. Wannan sanya sai na ji kuma na kwaɗaitu da ainihin yadda in amince shi ɗana Abubakar ya aure ta.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Wannan abu yayi daɗi. Wannan abu yayi daɗi wallahi. Sai mai addu'a. Makaranta Fatiha kafa 4,046.
4,000? A'a. Mai gari 4,000 wa.
Bai sai dai ka bani da Allah ga iyali. To ko baka da shi? A'a, Allah kai ne.
A riƙe kunne!
Aya, baba.
Sojan gona.
Sojan gona.
La haula fi sa'atin lahi. Madalla.
Ƙauyawa 2017.
To duk almajirin ke ƙarƙashin ka, ina buƙatar ka gaggauta sanar da ma'aikinsa zai fara biya wa ɗalibinsa haraji a nan makaranta.
Allah ya taimake. Mai Shadda Investment Limited tare da Rahuskin Production ke gabatar muku da Ƙauyawa 2017.
Kai haƙuri ka dawo ta rana, kaga yanzu yayi kusan dawowa.
Ai a dai daure a taimaka min. Na sabo miki sarƙar nan fa da kika ce in sabo miki fa.
Ƙauyawa 2017.
Dan ta taɓa rawo ne ko bai taɓa sata ba.
Almajiri kuma ɗan fince ne ko?
A'a, ni ma ba shata ne, ni na faɗin haka ne ma a waƙa.
Da caca na auri uwarka.
A'a malami, ba da caca ka ciyo ni ba.
Ƙauyawa 2017.
Sannan ku bayyana.
Jannan mu dai.
Wai gudun me kake?
Malam Ladani ne kai ne?
Mai gari na buke fa. Ba gane ba ne?
Haladu
ne faɗan gidan su bulli. Allah sarki ya gidan taka sahu ne na barawo.
Na shiga ban ɗauka ba ke.
Eh, shi yana kwartanci, eh, inna lillahi.
Kwartanci na je.
Ni kuma kana ji na? Sata na je.
Fito ka ce barawo ne kai mai matacciyar zuciya.
A'a, mu ko idan mu ne aljanna.
Yaro nemi idan ka anan aljanna ta mai rabo ce.
Baba kenan.
A sai goro, a sai sigari.
Bayya kenan. Amita bata. Bacci ne ike raba mu ne. Lokacin da zan taho, ni kaina na ji tausayin ta ike bayya bayya zan da giba ta he kuta na hi bayya.
Wannan ai wulakanci. Ta yaya zaka tsinka min wannan wannan?
Ƙauyawa 2017. Ƙauyawa 2017.
Ku taimaka mu kama mutanen nan dan Allah dan Annabi.
Sauri ka bani saka.
Ina yamma.
Ina kake?
Labari Falal A. Turai.
Tsara labari Maji El Haji Hotoro, mataimakin mai bada umarni Bello Shatima, shiryawa Abubakar Bashir Mai Shadda, ɗaukar nauyi Sani Haruna Arrahus, bada umarni Sadiq N Mafia. Ƙauyawa 2017.
It's yet another triple impact as the Kannywood gentle giant producer Abubakar Bashir Maishadda, the perfectionist Kamal S. Alkali, and Ahmad Entertainment bounces back with another money-making fraternization. Bilkisu.
Daga ce miki dai wato tunda na ganki.
Ni dai kawai na faɗa miki sirrin da ke raina ne.
Ka ji ka ce kana son ƙawata, kuma yanzu ka dawo ka ce kana suna. To gaya min da wani ido zan kalli wannan ƙawatawa.
Magana ce akan su.
Wai in tambaye ku, me kuka ɗauke ni? Kun ɗauke ni ƙaramar yarinya, kun ɗauke ni wacce kwata da hankali. Kowa so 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 so. Wannan irin abu ne haka?
Baki sama.
Bilkisu. Symmetrical, classy, immaculate, and exemplary.
Na yadda Allah ina son ka, wallahi Allah ina son ka.
Bilkisu.
Wato ban taɓa tunanin abin da yake faruwa a cikin fina-finan Turawa yana faruwa a zahiri ba. Kaga wani bala'in da ka san a hurufin ba.
Trailed, trapped, abducted, assaulted, molested, and discarded. Bilkisu.
Dama na gaya ma za mu wuce ba wani shege ba.
Menene amfanin aikata irin wannan tabargaza a cikin
Ka taimaka min, wallahi ba na son in mutu yanzu.
Yanzu nan zan kashe ka. Kowa ya huta.
Uncompromising, unbending, unrelenting, undeviating, and unstoppable. Bilkisu. And Aisha Tijani's film, story Aisha Tijani, screenplay Nasir Alkanawi, associate director Ahmad A. Bifa, Bilkisu. Produced by the gentle giant producer Abubakar Bashir Maishadda and directed by the perfectionist Kamal S. Alkali. Bilkisu. Bilkisu. Revenge is a dish best served cold.
Zan miki dukan tsiya sannan fitar da ke daga cikin gidan nan. Wallahi yau ba wanda isa hana damo ka kaiwa ga harawa.
Ba za fita daga cikin gidan nan ba sai na tara maka jama'an anguwan nan gabaki ɗaya sun san halin da kake ciki. Sa'an nan na jira gidan rediyo na je na faɗa kowa ya sani, daga nan na wuce kotu na je na kai karan ka.
Amma budurwa ta ce wacce ban aure ta ba.
Ke ƙaramin mara kunya, kina da falo a gurin ki ya karo miki kishiya.
When the sight of a target to benefit from and it turns against you.
Sarkata ta ƙwace min ɗa, ko dai sake ta ko kuma in tsine masa.
Ke dalla rufe min baki.
A gida wai rashin mutunci ke ji ne ko
Da kake da shi, gida ko mota ko shago a kasuwa?
Auren ki auren rashin sa'a.
Sai yanzu ma ka gane haka? Butulu?
When irrational minds set out for the same goal.
Wallahi hajiya, auren Ahmad ba daga Allah ba ne. Wallahi daga shedan ne.
Kin ga dakata, sai dai in ce daga shedan. Ki ce gadon uwarsa yayi, dama ba a bashi tarbiyya ba.
Me yake cewa?
Uwar gida na.
Uwar gida kuma?
Kuma amarya ta, ki bari mana in ƙara zance, ki an fara zance ba ƙara kuma sai ki shigo.
Ni zaka cuta? Ni zaka yaudara? Wato yau aka daura aurenka ko? Kana sauri zaka tafi wajen dina. Waye wannan? Macuci, azzalumi kawai. Na ɗauki kuɗi na na baka domin mu yi kasuwanci, shi ne ka je kai aure da shi?
Duk rashin mutuncin da kika yi min sai na mai da martani, sai na gigita rayuwar ki wallahi.
Mu zuba na ce.
Shikenan, nan na kashe ni.
Kar ka ɗaura min haƙi, ka sa a dinga yi da ni a freedom ranar bikin ka na kashe ka.
Mia Enterprises returns with a special saga. Mu Zuba Mu Gani.
Worrisome, curiosity, jealousy, madness, meanness, anger, resentment. Mu Zuba Mu Gani.
Daga farko sunana Sakina. Ango ya ban sako domin na sanar da ku ba zai samu daman halartar wannan biki ba. Shi yasa ya wakilta ni domin na zo na halarci bikin a matsayinsa. Wani namiji ne zai ma matarsa saki ɗai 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 har guda bakwai, mace kamar ni ya aro wancan banza? Don haka ina so a ban amarya ne rawa da ita a madadin ango.
Mu Zuba Mu Gani. The house is on fire. All of them are ready to die, and none of them is willing to give up the struggle.
Ba haƙuri ne da ni ba, yanzu da zan saki na dama.
Watch and witness how this terrific drama unfolds in this most spousal saga. Mu Zuba Mu Gani.
Zo mu tafi. A'a, wallahi ba zan yi ba.
Mu Zuba Mu Gani.
Kamar yadda na hargitsa miki taron biki, haka zan hargitsa gidan nan.
Mu Zuba Mu Gani. Executive producer Ansari Abdul Qadir. Co-producer Ustaz Nasiru H. Duna. Story and screenplay Ibrahim Beniwa. Assistant director Amin S. Bono. Mu Zuba Mu Gani. Produced by the gentle giant producer Abubakar Bashir Maishadda. And directed by the perfectionist Kamal S. Alkali.
Ina so na faɗa miki abin da baki sani ba. Wannan macucin azzalumin da kuɗi na ya aure ki. Kuɗi na ya karɓa ₦2 miliyan, ya ce min za mu yi business, tun da ko ya aure ki wani ya aurewa. Har sai lokacin da ka biya ni kuɗi na kafin za ta dawo matar.
Kake daga magana da wani mata kake faɗa.
Mutane za su gane cewa kai azzalumi ne. Sannan ko da mutum 10 ne suka tsine maka na ci riba.
Dan Allah ki haƙuri.
To ba ni amaryata.
Eh kaka, wannan wata irin masifa ce.
Ni ba matarka bace har sai ka nemi kuɗin ka bar sannan zan zama matarka.
Zan kwai zan kwai zan ki ɗauka maki bikin sheki.
Kan da kaka rashin zuciya, kai daga kasa zuwa ka je ka nema kuɗinka ka auro ni, sai da kuɗin mace zaka auro ni.
Ikon Allah.
Mu Zuba Mu Gani. Hitting your screen soonest.
I'm actually here because I want to marry you, Godia. Godia, you have converted to Islam. You are now a Muslim.
I'm sorry.
You will pay me every kobo I have spent on her. If you are ready and okay by that, then we can talk marriage.
Haba Abdul, wai ka rasa wacce zaka ce kana so sai ƴan arna masu fitsari a tsaye.
Wannan auren ba dan kuma yake son in shi ba illa dan in taimako.
Akwai wani hadisi na manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam yake cewa duk mutumin da ya ga ana aikata wani mummunan abu ya ji bai ki wannan abun a cikin zuciyarsa ba, to za su yi tarayya da mai aikata wannan abun a cikin zunubi.
Mutum da addininsa, daraja da soyayyar Allah su ƙara tabbatuwa ga babban bawansa mafi daraja mafi ɗaukaka, Annabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Ka yaƙi da harshenka domin ka tattago mutane daga kan mummunan hanya ka ɗora su akan kyakkyawa. Ka yaƙi da ƙarfinka don ka saka mutane akan kyakkyawa. In hakan bata samu ba, mafi raunin imani shine ka ƙi abin a cikin zuciyarka.
Mutum da addininsa.
Ku tallafi wanda ya zama ba shi da shi, ku biya buƙatarsa, ko kuma Allah zai sa kuna da wata buƙata a wajen Ubangiji shi ma biya muku.
Mutum da addininsa.
Nan fa bariki ce, kowa ya abin da yake so.
Shikenan a kai.
Mutum da addini. Ɗaukar nauyin shirin babu jogana, ingantaccen gini ta fasalin shirin fina-finan Hausa. Salisu Sani da shirin Mutum da Addini. Shiryawa daga aikin Nazir Ɗan Hajiya. Tsayawan shiri mai ingancin gani. Mutum da Addini. Wanda ya ba da umarnin shirin ya fito da kammaluwar gamsarwar makallata. Hussaini Ali Muhammad. Mutum da Addini.